Wannan mutumin da kuke gani annabi ya zaga, kuma musulmi ne ɗan ƙasar Iran. Sunansa Amir Hussein Maghsoudlou, wanda aka fi sani da Tataloo domin shahararren mawaƙi ne. A yanzu haka yana fuskantar hukuncin kisa, ko kuma in ce an yanke masa hukuncin kisa bayan an same shi da laifin yin ɓatanci ga fiyayyen halitta. Kotun ƙolin ƙasar Iran ɗin ta amince da ƙorafin da mai gabatar da ƙara ya kan hukuncin da ta fara yanke masa na ɗaurin shekaru 5 kacal a gidan kaso. Wanda daga bisani aka buɗe shari'a, a ƙarshe aka yanke masa hukuncin kisa. Sai dai har yanzu akwai sauran rana a kaba domin Tataloo ya ɗauka ƙara. An kama Tatali ne a babban birnin ƙasar Turkiyya Ankara a watan Disamba shekarar 2023. Shekara ɗaya da wata guda kenan na tsare a hannun jami'an tsaro, wani daga bisani jami'an tsaro na ƙasar Turkiyya suka miƙa shi ƙasar Iran domin ya fuskanci hukunci. Bayan laifin ɓatanci ga fiyayyen halitta da aka same shi da shi, ana tuhumarsa da laifuffuka kamar su ingiza karuwanci, yaɗa ra'ayin na adawa da gwamnatin Iran da kuma wallafa abubuwan batsa. Mawaƙin mai shekaru 37 ya shahara matuƙa a fannin waƙoƙin rap da R&B. A baya ya taɓa aiki da wasu 'yan siyasa a ƙasar Iran wajen janyo hankalin matasa. Kuma a shekarar 2015 har waƙa ya rera ta goyon bayan aikin makamin nukiliyar Iran. Mu'amala tsakaninsa ta ƙare ne a shekarar 2018 a tenuwar Trump ta farko a matsayin shugaban ƙasar Amurka.